Zan fara buɗe wannan bidiyon da janyo 'yar lukutar Allah ya isa ta. Don muna zaune zaman zaman lafiyar mu, wasu na zaune a gefe suna faman ɓata mana suna. Wannan lokacin gani a sama na ba kowa ba ne illa 'yan Najeriya kimanin 57 da aka kama su a ƙasar Ghana suna yin damfarar yanan gizo. Kuma tuni gwamnatin ƙasar Ghana ta tuso ƙiyas za ta tunkuɗo su Najeriya. Haka fa mutanen nan muna ji muna gani suka haramta mana zuwa Dubai. Wajen shekara da shekaru sai kwanakin nan aka buɗe. Shi ma buɗewar sai an saka maka wasu banzayen sharuɗa. Ba iyaka Dubai ba, yanzu duk inda zaka je da passport ɗin Najeriya wallahi babu wata daraja. Kuma wallahi azim irin wannan laifukan da ake na yanar gizo na ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa ake wulaƙanta mu. Well, ba tare da ɓata lokaci ba, ba na gaya muku yadda ta kasance da waɗannan mutane 57. Na farko dai asirin ya ne ɓacin ƙasar Ghana ta fara yin sabis ɗin fa kawo ƙarshen damfarar yanar gizo a ƙasar. A inda aka kama su a wani gini fa ɗauke da kwamfutoci sama da 77 da wayoyi kimanin 38 da kuma sauran TV da kuma sauran ababen hawa a cikin gini ɗaya. Da bincike bincike fuska ce su ma ba su suka kawo kansu ba, damfara su iyayen gidan suka yi, wanda su ma 'yan Najeriya ne fa suka ɗauko su daga Najeriya suka kawo su Ghana da cewa za a ba su aikin yi ne, makarantu da kuma sana'o'i. Wanda sai da aka kawo su ƙasar Ghana fa suka gane cewa ba abin da suka zo yi fa suka zo ba, wannan damfara za a koya musu su fara yi suna kawo iyayen gidansu kuɗaɗe. Kuma iyayen gidan nasu ba kowa ba ne irin waɗannan kamfanonin da ke shigowa gari ne su ce muku za a kai ku ƙasa kaza ku je ku yi aikace aikace makamancin suka zo haka suka yi musu a Najeriya suka kwashe su. Wannan shine sunayen wanda suka kawo su ƙasar Ghana. Kamar su gani akwai Joel Nosa, Collins Rotimi, Shedrack Lulu, Austin Anuharo, John Uloko. Wannan sunan 'yan Najeriya ne, ba ma maganar musu ko tantama. To ni dai a matsayin ɗan Najeriya na ja muku ƙatuwar Allah ya isa, Allah ya isa ban yafe ba. Sannan kuma idan kai ɗan Najeriya ne kana yin abubuwan kirki saboda kare ƙasarka sannan kare martabar garinku, kana kan turbar gaskiya, kada irin waɗannan mutanen su canja maka ra'ayinka. Ka zama mutumin arziki saboda kai mutumin arziki ne saboda Allah, ba dan saboda wani abu ba. Wani lokacin gani nake ko san da nake wa Najeriya ne min yawa irin waɗannan abubuwan suke ɓata min rai, wanda na san da cewa ba a rasa ita mutane da yawa iri na ba wanda abin ke ɓata musu rai. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka Najeriya, ya kawo mana ƙarshen irin waɗannan mutanen da kuma kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah sa mu dace.